Sallallahu ala nabil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, watan Ramadan, wata mai albarka wanda ake ƙone zunubai. Daga cikin abin da ake so bayi muminai maza da mata su aikata a goman ƙarshe, a gurguje, akwai wato sadakoki. Yana da kyau mutum ya ware kuɗi, wato yanayin ƙarfinsa. Wani ka ware ko da 1,000 ko 100 ne ka ware, a ce kana yin goma goma. In kana da naira 100, kaga za ka iya rabawa haka goma goma. In ka kai ka riƙe 1,000, ka raba 1,000, sai ka raba ɗari ɗari so 10, kana sadaka kowane rana. Domin haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi. Wannan shine na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a goman ƙarshe wato yana ƙara ƙaimi wajen saukan Alƙur'ani tare da Jibril, wato karanta Alƙur'ani. Ana so mutum ya yawaita karanta Alƙur'ani. In Allah ya bata ni'ima na haddace Alƙur'ani, masha. In Allah bai bata ba, ta yi iya faƙar umma ta yassara, ta karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin Alƙur'ani. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ana so goman ƙarshe ka kyautata ma bayin Allah duka daga fidin da kake yi. In kana yin biyar biyar, ka ƙara ya je goma goma, ko kuma in kana goma goma, ka ƙara ya je ashirin ashirin. Wannan duka na daga cikin abin da ake so a goman ƙarshe. Abu na huɗu, ana so mutum ya yawaita istighfari da hailala da tahmida, ya yawaita su a goman ƙarshe. Abu na biyar, ana so mutum idan nafilfili yana iya yin nafilfili da baya iya tashi ya yi nafilfili, to ana so ya yawaita tsayuwar dare a wannan rana, domin zai yi kacibir da daren Lailatul Qadari in dai raya goman ƙarshe wannan. Sai abu na shida, ana son mutum watan Ramadana goman ƙarshe, idan akwai zumunci da zai iya sadarwa bai shiga itikafi ba, to ya sadar da zumunci, ya sadar da zumunci. In akwai abun hannu da zai riƙe, ya riƙe, ya sadar da zumunci, ya kyautata. Idan akwai tufafi, ya ba da tufafi. In wani abu ne wanda zai kai dai wanda ɗan adam zai yi farin ciki, to ya aikata wannan. Waɗannan abubuwa yana da amfani a goman ƙarshe ga waɗanda suka zama masu imani, sun yadda da tashin kiyama, kuma sun yadda azumi akwai sakayya na Ubangiji. Sa'annan daga ƙarshe abin da mutum zai yi, ya nemi yafiya al'umman 'yan uwansa musulmai, musamman mata waɗanda suke zama da kishiyoyi ko suke zama da maƙwabtaka, wato suke maƙwabtaka, a nemi yafiya. Ko da ba komai, ka ce wane yafe mini, domin baka san abin da ka aikata ma ɗan uwanka a kalmomin magana ba, ko a wato canjin magana, ko kuma a zamantakewa, ko kuma a mu'amala. Ƙila akwai abin da ka masa baka sani ba, ka nemi yafiyansa. Shi ma in ya ce ba komai, ka ce kai ka yafe mishi, shi ma ya yafe maka. Wannan in an yi haka za a samu nasara. Allah ya sa albarka ma wannan tasha mai albarka, ya sa ma wannan gidan TV albarka, ya sa ma masu kallo albarka, ya sa mana albarka, ya karɓi ibadodinmu, ruku'un musalla, addu'o'inmu Allah ya karɓa. Allah ya nuna mana daren Lailatul Qadari a cikin wannan goman ƙarshe mai albarka. Sunana Abubakar Bala Imam, darekta na ilimi da ilmantarwa na jihar Plateau na ƙungiyar JIBWIS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.